وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 6 ga watan 8, shekara ta 1437 hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina, wanda shine ya dace da 13 ga watan 5 shekara ta 2016 a lissafin Turawa. Muna darasi na 63 a cikin wannan littafi mai albarka na Shama'ilul Muhammadiyya na Imamu at-Tirmidhi, Allah ya masa rahama. Idan ba ku manta ba, muna babi na biyun ƙarshe ne a cikin littafin, babin da ke magana akan mirasun Nabi sallallahu alaihi wasallama ko mirasi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, gadan da Annabi ya tafi ya bari. Ba sani ba, ina jin za mu tashi hadisin Muhammad ibn Musanna ne. Taib, guda biyu ne hadisin. Akwai wannan, barin karanta wannan na 401 shine ko. قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا يحيى بن كثير العنبري أبو غسان قال حدثنا شعبة عن عمرو بن مرة عن أبي البختري أن العباس وعليا جاء إلى عمر يختصمان، يقول كل واحد منهما لصاحبه: أنت كذا، أنت كذا. فقال عمر لطلحة والزبير وعبد الرحمن بن عوف وسعد: أنشدكم بالله، أسمعتم رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: كل مال نبي صدقة إلا ما أطعمه، إنا لا نورث. وفي الحديث قصة. Wannan riwayar Abil Bakhtari shine ke cewa Al-Abbas da Aliyu, Abbas baffan Annabi, Aliyu kanin Annabi alaihi salatu wassalam, kamar ka ce dangin Annabi kenan, su ne suka je wajen Umar ibn Khattab. Yaktasimani, suna yin husuma. In an ce yaktasimani, daga wato husuma ne, jayayya, musu, kamar yadda Allah ce: hadani khasmani ikhtasamu fi rabbihim falladhina kafaru qutti'at, har zuwa ƙarshen ayan. Abin damuwa shine yaktasimani, musu da jayayya, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, kamar yadda hadisin da ya ba da labari. Suka zo gurin Umar dan Khattab, saboda shi ma ya tsaya akan ra'ayin da Sayyidina Abubakar ya tsaya bayan Abubakar ya bar duniya kenan, cewa iyalan gidan manzon Allah ba su da wani gado nasu na musamman tun daga abin da manzon Allah ya faɗa alaihi salatu wassalam. Ya Umar ibn Khattab, ga ka a matsayin halifar Annabi, mu kuma ga mu mun zo matsayin dangin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kuma kada mu manta, a riwayar baya Abubakar ya gaya musu cewa na'am, babu wani gado na Annabi saboda ga abin da manzon Allah ya faɗa, amma ni zan ciyar da dukkan wanda Annabi yake ciyar da shi, zan kuma ɗauki nauyin duk wanda Annabi yake ɗaukan nauyinsa a rayuwa. To shi ma Umar ɗin haka ya ci gaba, ya ciyar da su, ya ɗauki nauyin gidan iyalan Annabi, iyalan gidan Annabi gabaki ɗaya. To kowanne daga cikinsu yana zuwa yana faɗin abin da zai faɗa na abin da yake gani da abin da ya fahimta. Kaman suna gani ya kamata dai ko da 'yar gonan nan ce ta Fadak, to a raba, Umar ya raba wa iyalan gidan Annabi. Idza qusimat fa hiya ashbah ma takunu bil miras. Idan an raba, to za ta zamanto kamar dai an biya gado din ne. To.
To sai Sayyidina Umar ya faɗakar da su zuwa ga asali na al'amarin, cewa lalle annabawa ba a cin gadonsu. Faƙala Umar li Talha, sai Umar ya irga wasu daga cikin manyan sahabbai, Talha da Zubairu da Abdurrahman bin Auf da Sa'ad. Waɗannan duk suna cikin manya-manyan sahabbai, kuma suna cikin al'asharatul mubashirin bil jannati. Yace ina haɗa ku da Allah, shin kun ji annabi yana cewa ko kuma ba ku ji annabi yana faɗa ba, duk dukiyata gaba ɗaya sadaka ce, sai dai abin da na ciyar da iyalina? Kuma ba ku ji annabi yana cewa inna la nurasu, mu ba a cin gadon mu ba? Waɗannan manyan sahabbai ga baki ɗayan cikin waɗanda aka yi albishir gidan aljanna suka shirya suka ce gaskiya ne, mun ji, lalle mun ji annabi yana cewa duk abin da ya bari sadaka ne, kuma shi ba a cin gadonsa, haka sauran annabawa ma ba a cin gadonsu. Daga nan zance ya mutu kuma shikenan. To kaga wannan yana nuna cewa ba ra'ayin Abubakar ne kaɗai ba, kuma ba ra'ayin Umar ne kaɗai ba. Ga su Dalha, ga Zubair, duk waɗannan suna da fahimtar nan, sun ji annabi yana faɗa. Kuma girmama annabi shine abi abin da ya faɗa akan iyalan gidansa ko wani. قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا صفوان بن عيسى عن أسامة بن زيد عن الزهري عن عروة عن عائشة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا نورث ما تركنا فهو صدقة. حديث البخاري ومسلم. Mu fa ba a cin gadon mu, mu annabawa, abinda fa muka bari fa sadaka ne. Kaga wannan nasi ne karara fi mahallin niza. Kenan ma wannan yana nuna shi kansa manzon Allah din alaihi salatu wasalam ba ra'ayinsa ne shi kaɗai ba, duk wani annabi ba a cin gadonsa. Can Allah da yake ba da labari a cikin Qur'ani, wa waritha Sulaimanu Dawud, wa waritha Sulaimanu Dawud, kamar yadda ahlul rafd wa tashayyu suke amfani da wannan ayar suna ƙaryata hadisan nan, wai ai ga Qur'ani ya ce Annabi Sulaiman ya gaji babansa Annabi Dawud. Wannan wirasa din wirasatul ilmi wan nubuwa ne, gadon annabta ne, gadon ilimi. Allah yake bayan dan a tarihi an bincika ba abinda Suleiman ya ci gado na babansa Annabi Dawud. Me ya ci gado? Sai ilimi. Shi ma annabi ya ce abinda muka bari sadaka ne, mu ilimi muke bari. So ko da wani zai kawo maka ayar wa warisa Sulaimanu Dawud, wannan gado din na ilimi ne ake nufi da annabta da falala da matsayi, kamar yadda Allah ya bawa Annabi Dawud da kuma ya bawa ɗansa Sulaiman. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سفيان عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يقسم ورثتي دينارا ولا درهما ما تركت بعد نفقة نسائي ومؤنة عاملي فهو صدقة. ما شاء الله. Shi ma ga wannan hadisi na Abu Huraira, annabi ya faɗa cewa ba a raba gado na dinari ko dirhami, la yaksimu warasati, magadana kada su raba naira ɗaya ko dinari ko azurfa ko dirhami. Duk abin da na bari bayan ciyar da iyalina, nafakata nisa'i wa umu'unati amili, da kuma nauyin ma'aikatana, akwai masu yi masa aiki na gida da waye sauransu, to su ma yana ciyar da su. To duk wannan fahuwa sadaka, shi ma wannan sadaka ne, ba a cin gado na. Hadisin Bukhari ne da Muslim. Wannan kaga duk shine yake mana bayanin hadisan da suka gabata ga abin da annabi alaihi salatu wassalam ya umarci musulmi da shi. قال حدثنا الحسن بن علي الخلال قال حدثنا بشر بن عمر قال سمعت مالك بن أنس عن الزهري عن مالك بن أوس ابن الحدثاني قال دخلت على عمر فدخل عليه عبد الرحمن بن عوف وطلحة وسعد وجاء علي والعباس يختصمان، فقال لهم عمر: أنشدكم بالذي بإذنه تقوم السماء والأرض، أتعلمون أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا نورث ما تركناه صدقة؟ فقالوا: اللهم نعم. وفي الحديث قصة طويلة. Irin wancan hadisin ne da ya gabata aka kawo shi da wani isnadin. Malik ibn Aus ibn al-Hadathani ya ce ya shiga wajen Umar, dakhaltu ala Umar, sai ga Abdurrahman ibn Auf, wasu sahabban kenan, da Talha da Sa'adu, sai ga Aliyu da Abbas sun zo suma yaktasiman. Sai Umar yake cewa ina haɗa ku da Allah ku waɗannan gaba ɗaya a matsayin ku na manyan sahabbai, kuma na haɗa ku da Ubangijin da izininsa sammai da ƙasai suka tsaya. Shin a talamuna annabi sallallahu alaihi wasallam kala, ba ku san cewa ko ba ku san cewa annabi alaihi salatu wasallam yana cewa ba a cin gadon mu, duk abin da muka bari sadaka ne ba? Suka ce Allahumma na'am, ka ce eh, ƙwarai mun san da wannan. To kaga wannan shi ma dai ya yanke kat, babu wani labari. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سفيان عن عاصم بن بهدلة عن زر بن حبيش عن عائشة، وانا رواية عائشة قالت: ما ترك رسول الله صلى الله عليه وسلم دينارا ولا درهما ولا شاة ولا بعيرا. قال: وأشك في العبد والأمة. Wannan hadisin kuma na Aisha a matsayinta na matar Annabi tana daɗa haskaka mana, tana mana bayani cewa Annabi fa bai bar wani abu ma na duniya har da za a zo a yi rikici a kansa a ambace shi cewa a bada gado ba. Dan ita duniyar ba komai bane a wajensa. A duniya ahqar inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min an ya'mala li ajliha. Duniya bata kai matsayin da Annabi zai yi aiki don ya tara ta ba. Shi a wajensa wannan duniyar ba komai bane, bata isa ma har ya tanadi wani abin duniya wai ya ajiye don ita ba. Haka matan suka faɗa, haka sabon suka faɗa. To shi yasa ka kai mamaki dan bai da komai wai har ya tafi ya bar wani abu. Hammin Annabi, babban abin da ya dame shi, ya yaɗa addini, da'awa, ya karantar da mutane kawai a fahimci Allah da isar da wahayin Allah. Ya tafi ya bar gadon ilimi, ya tafi ya bar gado na wahayi, ba wai ya tafi ya bar gadon dukiya ba. Shi yasa duk wanda ya ɗauki gadon da manzon Allah ya bari ya ɗauki babban rago. To wannan kenan. So to yan uwana, ana daɗa nuna mana dai Annabi bai bar wani abu ba. Shine na Aisha take cewa manzo Allah bai bar dinari ko dirhami ba. Ai kun ji a cikin ma duk abin da ake cewa ya bari akwai kuɗi? Babu. Ni ne da kai yanzu kullum ƙoƙari muke mu tara mu aje, mu ki mu ci, mu ki mu sha, mu ki mu yi abin da ya kamata mu yi na duniya. Maganin kuɗin an samu a more, a bautawa Allah. Amma muna nan muna ta jama'a su, muna ta haɗawa, ana ta tarawa, kana tarawa ana rage kwananka, kana ta tara su baka tara kwanakin da zaka cinye su ba. Kwarai kuwa, ai ya kamata in ka tara to sai ka tanadi kwanakin cinye kuɗin, kuma ka tanadi lafiyar da zaka ci kuɗin. Wannan duk wasu abubuwa ne da kuɗi ba sa ciwuwa sai da su, dukiya ba ta ciwuwa sai da wannan. To Annabi shi bai yi wannan ba. A duniya akar indahu, ba dan kuma kada ma wani abu ya zo ya ɗauke masa hankalinsa ya raba shi da lahirar, ya raba shi da lahirar. Duk wanda yake tara dukiya a duniya ba wai dan yayi amfani da ita ba, to wannan yana cikin mutanen da suke ba san ma me suke ba. Amma ya halatta a duniya a nemi dukiya don a rufe asiri. Ka je ka yi sana'a, ka yi aiki don ka samu abin da za ka toshe kanka bukatunka da na iyalanka da na al'ummarka da na danginka da na jama'arka. Amma kai ta jibgawa kana ajiyewa, kai baka ci ba, kai baka ba wani ba, ba amfani a ciki. To shine take cewa bai bar dirhami ba, bai bar dinari ba, bai bar akuya ba, bai bar raƙumi ba.
Wala shatan wala ba'iran. Ta ce ina shakka akan magana dangane da bawa ko baiwa, na manta ko ya bari ko bai bari ba, lokaci ya yi tsawo ta fara mantawa. Ya dai bar musu gadon ilimi. Allah ya saka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da alkhairi da haƙurin da ya da duniya da ƙoƙarin wato haskaka mutane hanya ta ƙwarai, ya ɗora al'umma akan turba da za su kuɓuta. Sai babin ƙarshe na ƙarshen wannan littafin, babu ma ja'a fi ru'yati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fil manam, babin da ke magana akan ganin annabi a mafarki. Shin zai yi a ga manzon Allah a mafarki ko ba za a gan shi ba? Wannan babi ne wanda yake yana da muhimmanci kuma yana da alaka da abin da ya gabata na wato hadisan da suka muka karanta dukansu gaba ɗaya. In kun lura, littafin dukansu yana magana ne akan sifofin annabi ko kamarsa, komai na annabi sai da aka faɗa. Wani ya je ya zauna ya duba a gani a gida, babu wani ɓangare na annabi sallallahu alaihi wasallama face sai mai littafin nan insha Allah ya kawo shi, ko dai a zahiri ko a fakaice. To wanda yake so ya san waye annabi, to sai ya karanta wannan littafin Ash-Shama'il Muhammadiyya. To dama malamai sun bayar da ka'ida wajen ganin manzon Allah, ka gan shi ka san shi ne, to ka karanta sifofinsa. Idan ka karanta sifofinsa, to sai ka gane shi. Duk abin da baka san sifofinsa ba, in an ka gan shi ma ba za ka gane shi ba, kuma komi ma za a iya ce maka shi ne. Yanzu wani mutum ana ba da labari a duniya tun da yake ba abin da ya taɓa gani sai zakara. Yana cikin makanta, Allah madaukin sarki sai wata ya buɗe masa ido. Ana buɗe masa ido, abin da ya gani zakara a gabansa. Sai wannan ai zakara ne, shi kaɗai ya gani kawai. Sai kuma Allah ya ɗauke ganin, ya sake gani ba. Kamar walƙiya falau, gashi ya gan shi sai ya ɗauke. To duk abin da aka zo ana masa bayani sai ce ya kai zakara. Ana masa bayanin jirgin sama sai ce ya yi girmansa, zai kai zakara ko da ya fi zakara? Ana masa maganar bujimi sai ce ya yi girmansa an haɗa shi da zakara, saboda zakara ya sani. Ban sani ko kun fahimta. To Allah ya kawo mu lokacin da mutane suna da'awar cewa sun ga annabi. Haka kawai mutum ka gan shi kazami a addini, ba ilimi, ba aƙida, ba fahimta, sai zo yana tutiyar ai shi ya ga manzon Allah, kuma da ya ga manzon Allah ma ya ce masa kaza. Mutane su kuma sai a bi shi har ana karɓan wani abu a wajensa, ya ce ai ya ce min kaza, ya ce min kaza. To an samu wani sabon annabi kenan na daban, da ka haɗu da shi ya ce ma kaza, ya ce ma kaza, sai kuma ka zama mai shar'antawa kai kuma. To yaya za ka yi ka gane annabin ne tunda baka taba karanta abin ɗinsa ba? Baya zama fa a makaranta, bai taba zama aka karantar da shi wani littafi da yi bayanin sifofin annabi ba. Shi baya ma jin wa'azi, bai da alaka ma da wa'azi. To wai sai zo ya ce ma ai ya ga annabi. To ya aka yi ka gane annabin ne? Akwai bayanin da za mu zo mu yi cewa shedan baya kamanceceniya da annabi, amma kuma shedan zai iya kama da wani balarabe ya ce maka annabi ne. Ya kamata ku gane hadisin. Ai annabi ya ce ba shedan baya kama da shi. Na'am, lalle shedan baya kama da shi. To da ya ce shedan baya kama da shi, kuma ya kore shedan din yayi kama da wani. Abinda ake nufi, shedan ba zai sato kamar annabi yayi shiga irin ta manzon Allah kan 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 ya zo ya ce maka shi annabi ba ne. In dai ka ga annabi da sifofin da ka karanta ka fahimta, to lalle annabi ne. To amma shaidan din zai iya ɗauko wani mutum daban ba annabi ba ya shiga kamarsa, tunda shi ba a hana ya ɗauko kamarsa ba. In ya ɗauko kamarsa kuma sai ya ce maka shi annabi ne. Kamar yadda wani bawan Allah ya yi ce ya yi mafarki da manzon Allah, aka zo ana tambayansa yaya kamarsa, ya kamarsa, ya ce wallahi ya gan shi bai rabe ni. Haka ya faɗa, ya ce wallahi na gan shi da tsagonsa na Yarbawa da atamfa a jikinsa. Ka gani abin da ya gani kenan, kuma yana zuwa yana yaɗawa cewa shi manzan Allah ya gani. To haka mutane suna nan, mutum sai a je a nuna masa wani, sai a ce masa annabi ne, kawai sai zo yana tutiya shi ya cewa ya ga annabi, kuma ya ga annabin sai ga kamar ma ya fi kowa.
Kamar ma ya fi kowa, kuma alhalin ba annabin ya gani ba. So shi yasa Imamu Tirmizi ya alakanta wannan babin da babubukan da suka gabata, tunda an koya muku ko an gaya muku sifofin manzon Allah ga kamarsa, to shikenan. Wani an tambaye shi yaya annabi ya ga manzon Allah, ya ce ai wani muna gan shi wani ne koshashe, wani katon mutum, kuma ya yi kama da baƙaƙen mutane. To kaga ƙarya yake, annabi bai kama da baƙi ba, dan ku annabi ba baƙi ba ne. Akwai kwamacala a wannan babin mai tarin yawa, ko mutane suna buƙatar a fahimtar da su su gane. Kuma dan mutum ya ce ya ga annabi, ko ba zuwa zai zo ya kirkiro wani abu ya ce annabi ya ce kaza ba, kuma annabi ya riga ya gama bayanin addininsa. So kada wani ya ce wai ya yi mafarki da manzo Allah ya ce masa kaza, ya kawo mutane sabon addini kuma. A'a, abinda annabi ya yi mana bayani ya yi wadatar. To bayan yana littafin mai Shama'il Muhammadiyya ya rufe babi, wannan shine babin ƙarshe dan ya tabbatar mana din lalle a aqidar ta Ahlus sunna ana ganin manzon Allah din, ba wai ana kore ganin manzon Allah bane sallallahu alaihi wasallama, amma ba a iya tabbatar da ganin annabi sallallahu alaihi wasallama sai in an karanta sifofinsa. Wannan yana nuna mana muhimmancin neman ilimi da kuma muhimmancin karanta darajoji da sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a keɓance. Idan mutum ya karanta wannan littafi na Ash-Shama'il Muhammadiyya na Imamu Tirmizi, zai zamanto ala basira min amrihi, akan al'amarin annabi alaihi salatu wassalam. Sannan kuma zai kubuta daga dukkan wani abu ta yadda ko da kayi mafarkin an ce ma annabi ne, zaka tuno da waɗannan sifofi ka gani. Yanzu misalin sai kai mafarki an ce ma ga wani balarabe mai haske fari kyakkyawan mutum, aka ce ma manzan Allah ne, amma da ka zo gashinsa sai ka ga sai ganshi da kwalkwabo tas, to kaga ba annabi bane. Dan mun karanta anan cewa manzan Allah zulimma ne, yana da gashi hakka faɗa shi. Sai aka ce maka gashi kaga annabi, sai a ce ka aka nuna ma a mafarkin gashi balarabe ne kyakkyawa dan siriri, to kaga ba shi bane. Dan kuma mun karanta mu an ce manzon Allah matsakaici ne, raba'atan ne min al-khalq, tsaka-tsaki ne. Sai ka ce ka kayi mafarki an nuna ma manzon Allah ashe wani dogon mutum ne, dogo sambal yana tafiya, to kaga to sai mu ce ba annabi bane, dan ku annabi an ce shi ba dogo ne can ba, ba kuma gajeri ne can ba. Ko kuma kai mafarki ka ce ai aka ga manzon Allah yana da siraran yan yatsu masu kyau, to ba annabi bane, dan ku an ce shi yatsunsa matsakaita ne, su ba sirara ba su ba manya ba. To duka duk abin da aka nuna maka sai kai referring to wannan sifofin da ka karanta a cikin wannan littafi mai albarka. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سفيان عن ابي اسحاق عن ابي الاحوص عن عبد الله بن مسعود عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من رآني في المنام فقد رآني فإن الشيطان لا يتمثل بي. Wannan hadisin Ibn Majah wa ruwaito shi bayan Tirmidhi. Duk wanda ya ganni a mafarki, fil manami, a mafarki, faqad ra'ani, haqiqa to ya ganni. Kaji cewa wanda ya ganni, kula da maganar fa, magana annabi tana buƙatar fahimta. Wanda ya ganni haƙiƙa ya ganni. To wanda ya ga wani fa bai ganni ba. Ya ce ina shaida muku shaidan baya iya zuwa ya ɗauko kamata ya ɗora. To ya meye za a magance rigimar? Duk wanda ya ce ya ga manzan Allah, to a tambaye shi yaya sifofin da ya gan shi. Idan ya yi bayani ya dace da sifofin da annabi ya faɗa nasa a littafi, to shine. Kuma wannan ba yana nuna cewa dole sai mai ilimi ne zai ga annabi ba, ku fahimci maganar. Kuma ba yana nuna cewa dole sai mai karatu ne zai ga annabi ba, amma ilimin da karatun shine zai daɗa tabbatar maka wanda ka gani ɗin annabin ne ko ba annabin ba ne. Na'am, jahili zai iya zuwa ya mafarki ya ce ya ga annabi. Idan ya zo sai mai ilimi wanda ya san sifofin annabin ya tuhumce shi, ya tambaye shi, ya ce yi bayanin sifofin annabin da ka gani. Idan ya kawo bayanan nan dalla dalla irin wanda ya zo a riwaya, tunda dukan mu bamu gan shi ba, karantawa muka yi, sai ya dace aka samu mudabaka, sai ya ce to albishirinka, ka dace, ka yi mafarki ka ga manzon Allah alaihi salatu wassalam. Idan ku a wajen bayani ya je ɗebo wasu sifofin daban, To kaga ba annabi ya gani ba, kowane fa balarabe ba ne annabi, ba kowane farar fata ba ne annabi. Wai dan mutum ya ga wani balarabe da farin rawani ya abin nan waye da sauransu, ko ya gan shi irin wannan larar shimagin nan da Laraba wannan suke sawa yanzu, wallahi na gan shi da ihramin sa irin na su ko irin na shirin irin wanda Laraba nan suke yafa. To kaga ba shi ba ne, dan ko a lokacin annabi babu wannan abu. An dai da nuna maka wani balaraban Makka ko na Madina ko ma na Libya ko na Nijar, duk akwai Larabawa su ma'ana. Mu ne da nan, mu ne nan dai babu su, sai dai masu kama da su. To duk wanda ya ganni ya ganni da sifofina da aka sani, la bi sifatin ukhra, saboda shedan bai isa ba ya sato sifar annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda malamai suka faɗa. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن أبي حصين عن أبي صالح عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من رآني في المنام فقد رآني فإن الشيطان لا يتصور. Irin wannan hadisin ne, wancan la ya tamassalu, wannan kuma la ya tasawwaru. Wancan misali, wannan kuma sura, baya ɗaukan kama. Aw qala la yatashabbahu. Akwai la yatasawwaru, la yatamassalu, la yatashabbahu, baya ɗaukan kamanceceniya. Duk kalmomin suna da alaka da juna. Ba la yatashabbahu bi, hadisin Bukhari ne da Muslim. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا خلف ابن خليفة عن أبي مالك الأشجعي عن أبيه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من رآني في المنام فقد رآني. Duk wanda ya ganni a cikin mafarki, wanda ya ganni a cikin mafarki, to haƙiƙa ni ya gani. Idan ya yi bayanin sifofin da ya gani. Abu Isa Tirmizi yake cewa wa Abu Malik hadha shine Sa'ad bin Tariq ibn Ashyam, wa Tariq ibn Ashyam huwa min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa qad rawa an Nabi sallallahu alaihi wasallam ahaditha. Wannan Abu Malik shine sunansa Sa'ad ibn Tariq ibn Ashyam. Tariq ibn Ashyam din cikin sabon annabi ne, yayi riwaya daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisai masu yawa bayan wannan. سمعت علي بن حجر يقول قال خلف بن خليفة رأيت عمرو بن حريث صاحب النبي صلى الله عليه وسلم وأنا غلام صغير. Ya kawo riwaya nake gaskata cewa wannan shi ma sabon annabi ne. Ya ce na ga Amr bin Hurais sahabin annabi, sahiban nabi, dan wato daraja ne ka zama sahabin annabi din. Ya ce na gan shi wa ana gulamun saghir, a lokacin na yaro dan ƙarami. Imam Ahmad ya ce daidai da minti ɗaya idan Allah ya taimake ka zama sahabin annabi minti ɗaya to ka warke. Kuma ya ce dole a lissafa shi, shi wanda ya minti ɗaya da annabi kawai a rayuwarsa minti ɗaya ya yi da annabi, to dole a lissafa shi a bashi matsayi da girma irin na sabon annabi alaihi salatu wassalam. Ballantana wanda ya yi awa ɗaya ko awa biyu ko shekara ɗaya ko shekara biyu. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا عبد الواحد بن زياد عن عاصم بن كليب قال حدثني أبي أنه سمع أبا هريرة يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من رآني في المنام فقد رآني فإن الشيطان لا يتمثلني. كجي لا يتمثل بي أچان ننكم لا يتمثلني، دم معنى سدي بايا دوكا مثالي نا لا يستطيع أن يأتي على مثال النبي بصفته المعروفة المعهودة كنا ba zai zo akan sifar annabi da aka sani ba da aka saba da ita. Qala abi fa haddathtu bihi ibn Abbas. Babana ya ce sai na gaya wa Abdullahi ibn Abbas wannan hadisin, fa qultu qad ra'aytuhu. To shi wannan sai ya ce ni ma gashi na gan shi. Wa zakartu al-Hasan bin Ali fa qultu shabbahtuhu bihi, fa qala ibn Abbas innahu kana yushbihuhu. Ka gani ko a can ada din idan ka ce ka ga annabi to sai an ce ka yi bayanin sifofin ko ka yi bayanin wani wanda aka san ya yi kama da annabi. In ka yi bayanin sifar ta dace da wannan to sai a ce annabi gani. Yanzu wannan kaga yana ba da a Kulaib baban Asim ya ce na ba wa Abdullahi dan Abbas labarin cewa ni na yi mafarki na ga annabi a cikin bacci. Allah yakan yi wa mutane arziki. Wannan baccin akram kallah ba ya shi daɗi.
Ba annabi ba ma, ko wani mutumin kirki, bawan Allah na ƙwarai ka gan shi a bacci, washe gari ya dawa kake kana faɗa, ka jiya na yi mafarki da wane. Ko mahaifinka da kake son sa kana ƙaunarsa, Allah ya taimake kai wani mafarki mai daɗi da shi kuna tare, wataƙila da hawaye za ka tashi. Ballantana manzon Allah ɗin nan da ake ta bayanin sa, malam, Allah ya kawo maka shi a mafarki ka gan shi. Wannan ba ƙaramin aiki ba, taufiki ne sosai idan Allah ya datar da mutum yana kan sunna. To wannan ba Allah ya gaya wa Abdullahi dan Abbas, ya ce da na zo yi masa bayani sai na tunatar, sai na tuno da Hassan ɗan gidan Aliyu, saboda na ga yayi kama da Hassan ɗan gidan Aliyu, sai na ba da sifofi irin na Hassan ɗan gidan Aliyu. Abdullahi na Abbas ce tab, lalle ko innahu kana yushbihuhu, lalle Hassan ɗan gidan Aliyu ko yana kama da manzon Allah kan kan kan. In dai kaga wannan kama ta yi kama da Hassan ɗan gidan Aliyu, to lallai wannan annabi ne sallallahu alaihi wasallama ka gani. Kaga ta Abdullahi dan Abbas yana amfani da wasu alamomi da za a yi dozin a tabbatar cewa ka gani din ko baka gani ba. Wai me yasa ake ta ƙoƙarin toshe ƙofar, ƙoƙarin toshe wannan ƙofa kada a buɗe ta? Kaga mutanenmu da kake ganin su, wato ka ji tsoron sha'anin su. Idan aka bar ƙofar nan haka, to kowa zai je da awa cewa ya ga annabi, kuma ya zo ya kawo mutane wani abu na addini. Idan kai nan kana zuwa makaranta, ka samu control cewa dan an ga annabi, babu nassin da ya ce in mutum ya ga annabi, annabi zai bashi wani abu ya kawo. Kai ka sani. Amma yanzu a ƙauye ko inda babu ilimi ko a biranen da babu karatu, wani zai iya tashi ya miƙe ce, jama'a, na haɗu da manzon Allah jiya da daddare, ya ce in ce muku kaza. Eh, ya zo ya yanko wasu abubuwa da suka dace da ra'ayinsa da aƙidarsa, ya loda mutane a kai. Mutane kuma girma shi ce, ashe an gan shi, malami, ina maka murna. Ya ta kawo abubuwa. Ba haka suka yi wa mutane ba? Salatin da suke kawo mutane aje a yi, ba cewa suka yi sun haɗu da annabi ya bashi salatul fati? Ai ta nan aka shigo. Wanda ya kawo salatin cewa ya gamu da manzala, kai da ya zo a riwaya ma a Jawahirul Ma'ani cewa ya na haɗu da shi ya gazatan lama naman. Muna yanzu ihu muke ta, muna ta maganar mafarkin ma ba kowa ba ne zai. To shi wannan cewa yayi ma ya haɗu da annabin a farke, ido da ido, ya gazatan nama naman. Haka yake a rubuce a cikin Jawahirul Ma'ani. Na gamu da manzon Allah ya bani salatul fati, kuma ya ce mun tafi Qur'ani sau 6,000. To ba gashi ba, ba gashi abin da ake gudun ba. Wani kawai ya je ya kirkiri wani salati yana so ya loda mutane a kai, bari ya zo ya kirkiri wata magana ya ba mutane. Haka aka bautar da mutane. Duk masallatai kaji suna ta karanta Salatul Fatih nan saboda suna da wannan aƙidar. Shehu Tijjani ya ce ya ga manzon Allah a farke sun haɗu ya bashi. A da duk sallah farilla sai an yi Salatul Fati, duk ɗaurin aure sai an yi Salatul Fati, duk wani taro sai an yi Salatul Fati, saboda an gina mutane akan wannan. Kuma ba haka ba ne. Idan har ana haɗuwa da manzon Allah a mafarki ya ba da wani abu, me yasa su Abubakar da Umar ba su haɗu da shi ya ba su ba? Akwai abubuwa da suka yi ta faruwa na ana buƙatar jawabi bayan annabi. Me yasa ba su yi mafarki suka ce sun gan shi ya ce ayi kaza ba? An yi ta yaƙi tsakanin sahabbai, ba a yi ba? An yi fada ba kaɗan ba, yaƙi da wannan da wannan. Hatta na Aisha matarsa da aka tambaye shi a duniya wa ka fi so, ya ce Aisha. To ita kanta ta je yaƙin da aka je aka zunguro ta daga kan raƙumi ta faɗo. Inda ana mafarki da annabi ya ba da wata doka, da ina jin da ya kamata an yi mafarki da manzo Allah ya ce to abin da aka yi ɗin nan ba a yi daidai ba, a yi kaza ko kar a yi kaza. Ba sun yi ta rikici ina za su binne shi ba? Ba sun yi ta rikici a yi masa wanka ko ba za a yi masa wanka ba? Ba sun yi ta rikicin za a yi masa sallah ko ba za a yi masa sallah ba? Ba sun yi ta saɓani da jayayya a tsakaninsu waye zai zama halifansa bayan ya bar duniya ba? Me yasa wani bai ce na yi mafarki ni ya ce mun ai wani Abubakar shine ba, ko ya ce mun Aliyu shine ba? Dukkan nassoshi da zaka karanta ga baki ɗaya babu wani nassi da zaka karanta wai wani sahabi wai ya ce ya yi mafarki ya haɗu da manzo Allah wai ya bashi wani abu. Ba inda ake wannan tsiyar sai a ƙasar nan. Kawai mutum ya ce ya mafarki ya gamu da manzo Allah, kuma a buga littafi a ba mutane ya gamu da manzo Allah ya haɗu da shi.
Yanzu har wata yarinya nan ake wai wata wai waliya ce a garin nan, wata maƙaryaciya, wai waliya ce, wai sayyada. Na haɗu da shi wallahi, na gamu da shi a layin fararen gidanmu wallahi, da fararen kaya, kofilin, wai kofilin, wai farin yadi ta haɗu da shi. Ina biyowa layin sai na ji ƙanshin turare gaba ɗaya ya haɗa layin, sai kuma ga wasu na na'am. Da na haɗu da shi ya ce saurayin da yake nema na ba shi ne mijina ba, na yi haƙuri zai canja min miji, kuma ya ce min kaza, zikirin kaza da muke yi ɗin nan mu riƙe shi hannu biyu saboda shi ne za mu samu tsira. Ya ce min kaza, ya ce min kaza, ya ce min kaza. An kewaye ta, yarinya balagaggiya budurwa ba ta yi aure ba, katti da dogayen carbuna sun kewaye ta, tana ba su labari, wai suna na'am na'am, kuma har a ɗauka wai ana yaɗa mutane wai ga sayyada wai ta zo da karama. Kun ga inda an yi wannan abu yanzu ba wanda za a yi masa wannan yadda wallahi. Yaro ƙarami ma kai masa zai ce tashi ka bani guri, shirme ne wannan, wata sayyada. To shi sa mutane ya kamata su zama suna da wayewa addini. Wato ƙauyanci, ku kula, akwai ƙauyanci na zaman gari, akwai rashin wayewa da gane logar rayuwa. Mutum ya yi ta abubuwa na shirme a rayuwar yau da gobe sai ya ci abawa ne kamar ba ƙauye. To ina gaya muku, a cikin harkar addini ma akwai ƙauyawa. Mutum ya zauna da hankalinsa da tunaninsa, kawai wani ya zo ya ɗebo wani abu yana talafka maka da sunan addini, la aya la hadisi, abin da a hankalce idan ka zauna za ka iya warware wannan abin ba haka ba ne. Dan me yasa mutum zai bari ya zama kana birni ka zama ba ƙauye addini? Yanzu wannan yarinya da ta wannan zuwa ake fana neman tabarruki a wajenta, tabarruki. Ku aure ta mana, kun batta tana zaune ta ƙi yin aure, wai sayyada, wai tana ba da karama kawai, wai ita wai haɗuwa, wai ta ce wallahi horewa ce Allah ya hore mu, ni nan da na ɗan jingina kaina sai in ga ya Rasulallahi. Kaji ba? Wallahi wani abu aka sake maka shi a garin nan ka ji shi, wato hankalin kama bai zai ɗauka ba. Kuma abin tausayin malam, yadda mutane suke yadda. Ka san me yasa? Saboda ba a zuwa makaranta. Su sun ɗauka son annabin kawai tutiya a baka, ka faɗa ne, a yi kiɗa, a rawa, a yaɗa, a yi bege, a yi waye shine. La, yana buƙatar tunani, yana buƙatar ilimi. Yawa, yana buƙatar tunani, yana buƙatar ilimi. Tun da Abubakar ke ba taɓa ruwaitowa cewa ya mafarki da manzo Allah ba. Haka Umar ma cewa ya mafarki ya ce masa wani abu. Saboda suna kan aƙida safiya, kubutacciyar aƙida. Allah ya sa ana fahimta na. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا ابن أبي عدي ومحمد بن جعفر قال حدثنا عوف بن أبي جميلة عن يزيد الفارسي وكان يكتب المصاحف قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم في المنام زمن ابن عباس قال فقلت لابن عباس إني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في المنام في النوم، فقال ابن عباس إن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول إن الشيطان لا يستطيع أن يتشبه بي، فمن رآني في المنام فقد رآني، هل تستطيع أن تنعت هذا الرجل الذي رأيته في المنام في النوم؟ قال نعم، أنعت لك رجلا بين الرجلين جسمه ولحمه أسمر إلى البياض، أكحل العينين، حسن الضحك، جميل دوائر الوجه، ملأت لحيته ما بين هذه إلى هذه، قد ملأت نحره. قال عوف ولا أدري ما كان مع هذا النعت. فقال ابن عباس لو رأيته في اليقظة ما استطعت أن تنعته فوق هذا. قال أبو عيسى ويزيد الفارسي هو يزيد بن هرمز، وهو أقدم من يزيد الرقاشي. وروى يزيد الفارسي عن ابن عباس أحاديث، ويزيد الرقاشي لم يدرك ابن عباس، وهو يزيد بن أبان الرقاشي، وهو يروي عن أنس بن مالك. ويزيد الفارسي ويزيد الرقاشي كلاهما من أهل البصرة، وعوف بن أبي جميلة هو عوف الأعرابي. الله يجيك أن ترمذي يكاو حديث واتو يزيد الفارسي، وريكي سنن نكين يزيد الفارسي، أكوي يزيد الرقاشي. Wannan Yazidul Farisi mutum ne yana rubuta ƙur'anai.
Allah ya bashi baiwa, masanin Qur'ani ne. Shine ya zo yake cewa dan Abbas, ni fa na ga manzon Allah a mafarki. Na'am, wataƙila alƙur'anin da yake rubutawa Allah ya girmama shi ya bashi wannan saboda kula da littafin Allah. Ya ce sai na ce wa ɗan Abbas, inni ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi naumi, ni na ga annabi a cikin bacci. Sai Abdullahi dan Abbas ya ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu, ina shaida ma annabi yana cewa inna shaytana la yastati'u an yatashabbaha bi, ka sani fa shaydan ba zai iya yin kama da ni ba. Faman ra'ani fi naumi faqad ra'ani, duk wanda ya ce ya ganni a mafarki a bacci da sifofina wanda suke sanannu, to hakika ya ganni din. To shine dan Abbas ya ce dan ya tabbatar shi wannan bawan Allah shin ya ga annabin, ya ce shin zaka iya sifanta mana hal tastati'u an tan'ata hadha ar-rajul alladhi ra'aytahu fi an-nawmi, zaka iya sifanta mana wannan mutumin da ka gan shi a bacci? Tan'ata tasifu kenan, ka sifanta mana. Ashe kaga duk wanda ya ce ya ga annabi sai an ce yi bayanin sifofinsa, ba wai daga ya ga annabin ba a ce abin nan. Da wannan wanda ya ce sun haɗu da annabin nan a farken nan ya kamata a ce ya yi bayanin sifofinsa da ya gani. Ya ce gaya mana. Dan me? Dan Abdullahi dan Abbas ya compare and contrast da suke cewa, ya gwada ya auna, shin wannan marubucin Qur'anin annabin ya gani? Sai ce ƙwarai kuwa zan sifanta maka shi manzon Allah, an atu laka rajulan bainar rajulain, mutum ne tsakanin mutane guda biyu. Ka gani, ba dogo ne can ba, ba gajere ne can ba, shi ma'ana medium mutum ne, moderate, dan tsaka-tsaki ne, sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mutawassit, laysa bil tawil al ba'in wala bil qasir. Jikinsa da naman jikinsa asmaru ila al bayadi, shi ba fari ne gau irin farin zabiya ba, shine lahmuhu asmaru, jismuhu wa lahmuhu asmaru ila al bayad, ma'ana yana da nau'i zuwa na fari, ba ja ne jau gau irin jan bature ba, ba fari ne fari sol kamar irin zabiya ba, ja ne ai wannan fari ne wanda akwai ratsin jaje-jaje a cikin farinsa, sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma sifa ta gaba, akhalul ainaini, idansa kamar ya sa kwalli. Shi annabi abun mamaki malam, ko bai saka kwalli ba to kullun idan kamar da kwalli, automatic haka Allah ya yi shi. Allahu akbar. Amma duk da haka kuma yana sa kwalli kullun, in zai kwanta bacci sai ya sa kwalli. Eh, sunnanta idan za mu kwanta bacci mu rinka sa kwalli, sunnan da ba ma yin ta yanzu. Yace yana ƙara ƙarfin ido, duk wanda yake so samu ƙarfin ido ya rinka amfani da ismid, kwallin ismid. Kwallin nan yana nan ana sai da shi a kan kasuwar kyam, amma wa yake amfani da kwallin? Sai mata. Amma yana da amfani, zai baka ƙarfin ido da lafiyar ido. To amma yau da gobe sai ta sa a manta, ba za a iya yi ba. To shi kullum yana sa kwalli. Hasanu dahiki, yana da dariyarsa mai kyau ce, idan yana dariya sai ya baka sha'awa. Jamilu dawa'iril wajhi, wannan kewayen fuskar tasa, ma'ana fuskarsa ta kewaye kewaye mai kyau, fuskarsa kenan ba doguwa ce a tsaye ba haka, sannan kuma ba miƙaƙƙiya ba ce a haka, shine jamilu dawa'ir wajhi, ma'ana fuskarsa sakwaya ce, a kewaye take, ba do kaga akwai wanda zaka yana da dogon kai haka, akwai wanda kuma zaka faɗi ne haka, akwai wanda kuma a kewaye yake kusan sakwaya ne. To haka annabi yake alaihi salatu wassalam. Mala'at lihiyatuhu ma baina hadhihi ila hadhihi, ya ce yana da gemu mai yawa, gemunsa ya cika tsakanin kunnen dama da kunnen hagu, shine hadhihi ila hadhihi, ma'ana yana da saje, ka fahimta? Saje ba irin gemun ba ne nan duka gaba ɗaya babu sai iya nan. Yasa wasu malaman suka ce wannan ma saje shi ma kwarjini ne, annabi yana da saje. Sai suka yi saɓani, shin saje yana cikin gemu ko baya ci? Wasu suka ce saje yana cikin gemu, wannan nan ɗin nan shi ma yana cikin gemu, dan a haɗe yake, dan wani kashi ne ai guda ɗaya, wani kashi ne a kwance haka. So shi ne Allah ya sa gashi yake tsirowa akan su, shine allihiya. Amma nan wuya nan ba gemu ba ne ba. Wasu kuma suka ce a'a, asali dai abin da aka sani iya nan ɗin nan wannan gashin shine gemu, kana dama ka iya aske wannan da sauransu. To shi manzon Allah gemunsa Ya cika nan da nan, yana da saje kenan. Sannan kuma ya ce kad mala'at nahrahu, yana da gashi a kirjinsa. Manzon Allah mutum ne mai gashin ƙirji. Nan inda zai buɗe kafaɗarsa ko wannan mayafinsa da ke kirjinsa, za ga akwai gashi. Sannan kuma gemun ya sauka har ya rufe kirjinsa. Gemun annabi yana da tsawo, kirjinsa ɗin nan ya rufe gemun, gemun ya rufe kirjinsa. To sai wani ya ce maka ai ya mafarki ya ga manzo Allah gemunsa dan tsirat haka mai kyau, dan gajere mai kyau, to ba annabi ya gani ba. Ko ya gan shi ba sajen nan, an aske nan gurin, to ba annabi ya gani ba, sallallahu alaihi wa sallama. Sannan ya zo a riwaya yana da gashi har cibiyarsa. Sannan ya zo a riwaya suna gane gemun manzan Allah da faɗin shi idan yana musu karatu, yana liman, yana gaba a lokacin da ake karatun azhar ko la'asar, kun ga aboye ne, to suna gane yana yin karatu, za su rinka ganin nan din yana motsi, yana motsi, yana motsi, ba karatu yake shiru haka ba, to yana motsawa da nan bi turabi lihiyatihi, da motsin gashinsa na nan suke gane yana yin karatu. Ke ga an kaga annabi yana da wannan. Auf bin Abi Jamila Arrawi daga Yazid yake cewa wala adri ma kana ma hada na'at, yace ban sani ba dangane da wannan wato sifantawa, akwai wani abu kuma sama da wannan. Abdullahi dan Abbas yake cewa yo ai wannan sifanta annabi da kai, da a ce ma ido da ido ka gan shi, to ba za ma ka iya bayani sama da haka ba. Yo ganin da ka masa na baccin ma kamar ya ma fi ka gan shi ido da ido. Me yasa Abdullahi dan Abbas ya faɗa ya tabbatar? Saboda shi ai ya ga annabi, shi yana tare da manzon Allah kenan. Kaga anan ana nuna mana duk lokacin da wani fa yace ya ga manzon Allah, ya kamata ya kawo labarin ga wanda ya fi shi sanin annabi, ya tabbatar cewa annabin ya gani, ko ba haka bane? To wannan kenan. Sai shi Imamu Tirmizi, Allah masa rahama, yake bayanin Yazid Farisi ɗin nan shine Yazidu ibn Hurmuz sunansa, kuma ya fi Yazidu Raqashi shekaru. Wa rawa Yazid al-Farisi an Ibn Abbas. Yazid al-Farisi din almajirin Abdullahi dan Abbas, ya rawaito hadisi da yawa. Yazid al-Raqashi kuma shi bai gamu da Abdullahi dan Abbas ba. Dan wata rana kada ka ji a riwaya an ce maka Yazid al-Raqashi daga Abdullahi dan Abbas, to ka gane hadisi yana rauni, dan ko Yazid al-Raqashi bai haɗu da Abdullahi dan Abbas ba. Amma wani Yazid ya haɗu da Abdullahi dan Abbas? Yazid al-Farisi. Yazid al-Farisi ne Yazid bin Hurmuz. Sai ce wa huwa Yazid bin Aban ar-Raqashi wa huwa yarwi an Anas. Shi yayi riwaya ne daga Anas, amma bai yi riwaya daga dan Abbas ba. Raqashi daga Anas, Farisi daga dan Abbas, haka aka raba. Wa Yazid al-Farisi wa Yazid al-Raqashi dukkan su mutanen Basra ne. Ina fata ana fahimta. Yawa, dukkan su mutanen Basra ne. Qala hadathana Abu Dawud Sulaiman bin Salm al-Balkhi قال حدثنا النضر بن شميل قال قال عوف الأعرابي أكان أكبر من قتادة. Wannan ƙarin bayani ne wato dangane da isnadin da ya gabata. An-Nadr bin Shumail yake cewa Aufun al-Arabi shin ya fi Qatada shekaru girma? قال حدثنا عبد الله بن ابي زياد قال حدثنا يعقوب بن ابراهيم ابن سعد قال حدثنا ابن اخي ابن شهاب الزهري عن عمه قال قال ابو سلمة قال ابو قتادة قال صلى الله عليه وسلم من رآني يعني في النوم فقد رأى الحق. Annabi ya ce duk wanda ya gani a mafarki to ya ga gaskiya. Hadisin Bukhari da Muslim, iri ɗaya ne da wanda ya gabata. قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن الدارمي قال حدثنا معلى بن أسد قال حدثنا عبد العزيز بن المختار قال حدثنا ثابت عن أنس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من رآني في المنام فقد رآني فإن الشيطان لا يتخيل بي. الله أكبر. وقال لا يتصور، لا يتمثل، لا يتشبه، لا يتمثلني، da kuma la yatakhayyaru, la yatakhayyalu bi. Shedan bai iya takhayyul, imagination, yayi imagining din annabi ya shiga suka masa ya kawo ya ce wani shi annabi ne. Qala yace wa ru'yal mu'min juz'un min 46 juz'an min an-nubuwwa. Yace kuma mafarkin mumini wani ɓangare ne daga cikin ɓangarorin annabta guda wato 46. Kaman mumini mai imani iya mafarki, To galiban mumini ana gaskata mafarkinsa. Mai imani in yayi mafarki, to Allah yakan sa abin da ya mafarkin nan ya zama daidai. Amma wannan mu'mini aka ci, Allah ya sa mu cikin su. قال حدثنا محمد بن علي قال سمعت أبي يقول قال عبد الله بن المبارك: إذا ابتليت بالقضاء فعليك بالأثر. Ya daɗa ƙarowa cewa wannan yana ƙarin bayani ne cewa duk wanda aka jarabce shi da hukunci ko na alƙalanci, kamar misalin wani ya yi hukunci, wani ya kawo maka kai masa alƙalanci, ya mafarki da annabi, fa alayka bil athar, to ka koma cikin nassi, ka koma hadisi, kakka masa daka. Ko kuma Allah ya jarabe ka zama alƙalin mutane mai musu hukunci a rayuwa, to kar ka yi da ka, kar ka yi da constitution, ka koma cikin asar, koma maganganun annabi, kai mai hukunci da shi, sai ka huta a kiyama. Idza ibtulita bil qada'i fa alayka bil athari. An gane ko? Wannan mai littafin yana so ya mana bayanin muhimmancin aiki da nassi wajen fassara mafarki, musamman wannan na annabi din, sannan kuma muhimmanci da aiki da nassi wajen duka al'amura na hukunci na rayuwa yau da gobe. قال حدثنا محمد بن علي قال حدثنا النضر ابن شميل قال أنبأنا ابن عوف عن ابن سيرين قال هذا الحديث دين فانظروا أمن تأخذون دينكم. Yace wannan hadisin, sai mai littafin ya rufe mana hadisin Ibn Sirin, yace kaga wannan hadisin da kuke karantawa, wannan karatu da kuke addini ne, wannan ilimi da ake baku a ce annabi ya ce addini ne. Fanzuru amman ta'khuduna dinakum, ku rinka dubawa ku ga gurin wa za ku karɓi addinin ku. Ashe hatta ilimin ba kowa da ya zauna ya miƙe kafa yake ba da ilimi ake karɓa wajensa ba. A duba mai tsoron Allah, a duba mai takawa, a duba mai gaskiya, a duba wanda Allah ya sa a gaba, ba duniya ya sa a gaba ko kuma wata manufa ba. So wannan karatu da ake baku ilimi ne, addini ne. Fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Kuma wannan isnadi din addini ne, dan shi ma ilimi ne ai, chain of hadith ɗin nan. Shi yasa Abdullahi ibn Mubarak yake faɗa: al isnadu min ad-din, falawla al isnadu laqala man sha'a ma sha'a. Al isnadi addini ne, da ba dan isnadi ba da kowa ya faɗi abin da ya ga dama. To ashe duk wanda zai zo ya ce maka wani abu ya baka riwaya, yanzu wanda ya ce ya gamu da manzon Allah ɗin nan gaba da gaba, sun haɗu ba a mafarki ba, to ya kamata ya kawo isnadi, ba wai kawai ya gaya mutane shikenan mutane su zo suna bauta ba. Jama'a, wannan shine ƙarshen wannan littafi na Shama'il Muhammadiyya da muka fara karanta shi a wannan masallaci na Usman bin Affan. Kuma yau da taimakon Allah, alhamdulillah, Allah ya kawo mu ƙarshen wannan littafin. So daga yau in an ce Shama'il Muhammadiyya, ka ji me ke ɗauke da shi. Mun kammala shi, mun gama shi, kuma alhamdulillah yana nan a cikin recording gaba ɗayansa complete. An yi recording da na koto da na ji gabaki ɗaya. Wanda yake so ko ya fashi yana so amfani shi, zai iya zuwa karɓa. Sai ya nan mun kammala wannan littafin insha Allah ta'ala. Kuma daga nan mun rufe wannan karatun na ranar Juma'a, sai kuma Sahih Bukhari insha Allah za mu ci gaba gobe. Wannan littafin mun gama, Shama'il Muhammadiyya. Insha Allah za mu sanya wani sabon littafi bayan sallah mai suna Muktasar Sira na Imam Ibn Kasir. Za mu koma kuma za mu tsallaka mu shiga sira, tarihin annabi, saboda muna da buƙatar mu san tarihin manzon Allah, ya aka haife shi, ya kukuwan da ya yi, rayuwar da ya yi, waye waye sauransu. Wannan yana da amfani matuƙa ƙwarai da gaske. So za mu karanta sira ne, Muktasar Sira na Imam Ibn Kasir. Nakan yi magana wasu bayan Allah in za a karanta littafi su saya a bayar saboda Allah. To amma na lura da wani abu, mutane suka zo su karɓi littafin nan sai su tafi, sai su daina zuwa karatu. Kowa ya je sai littafinsa, kowa ya je sa kuɗi ya saya kamar yadda yake sayan hularsa. Wanda muka ga ahlul himmati ne, ba masu fashi ba, to za mu abin nan. Mun raba littafi ya kusan 100 nawa a nan, amma wani tun da ya samu ya karɓe littafin nan ya soke shi, bai sake dawa ba. Da ka taimaki kanka an zo an karanta da kai, kaga ka samu littafi guda. So ba amfani mutum ya ba da kuɗinsa waƙafi saboda Allah, ya baka dan ka karanta ka amfana, ka soke shi aljihu ka je ka ajiye shi a gida yana kura, ba amfani. Yana nan ƙarami ne, bai kai wannan Ashama'il Muhammadiyya din ba ko kamar shi yake, sai a ƙoƙari a neme shi. Wannan zai nuna mana ahlul himmati, masu ƙoƙari. In kuma Allah ya sa aka samu wani da zai iya kawowa din, ba mamaki a samu wani da zai kawo fi sabilillahi. In ya kawo kuma insha Allah ta'ala za a ba da shi da yardar Ubangiji.
So jama'a, muna fatan abin da na faɗa na daidai a cikin littafin nan, Allah ya ba mu lada da ni da ku gaba ɗaya. Wanda na yi kuskure ko tuntuban harshe ko ƙarancin ilimi ko ƙarancin shekaru ko ƙarancin fahimta ko ƙarancin bincike ko rauni na ɗan adam, ina fatan Allah ya yafe mu. Kuma Allah ya mana arziki da ganin manzon Allah da tarayya da shi a mafarki da tarayya da shi a aljanna dan albarkacin wannan littafi da muka karanta. Kuma Allah ya ba mu ikon isar da saƙon. Ku ɗauke shi a matsayin amana, ku ɗauki abin da kuka karanta a nan na sunna, ku isar da shi ga 'yan uwanku musulmi ko matanku ko iyalanku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Eh, na Ibn Kasir ba.